وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan masallaci a anguwan Zango, Madina City ko Madina Street, Madina Zango ko babban birnin Accra, a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin Malam Sunusi ko, amma ana kiranta da Markazul Wa'il Islami. A Markazul Wa'il Islami domin gabatar da lakca insha Allah ta'ala mai taken sunna daban gargajiya daban. Wannan lakca insha Allah ta'ala na faɗakantu wajenmu gabatar da wannan lakcan ne ganin yadda da yawa daga cikinmu muna tafiya na sunna, muna kiran kanmu ahalus sunna, amma ayyukanmu baya dacewa da irin na sunna da kuma ayyuka irin na ahalus sunna. Yana da kyau mu gane cewa kasancewanka ahalus sunna ko babanka ahalus sunna ko yayanka ahalus sunna, wannan baya sa kai ka zamo ahalus sunna sai ka yi kuduri kuma ka kama hanya da aiki irin na ahalus sunna. Ahalus sunna bayan aiki akwai kuduri, sannan duk abin da aka karanta aiki ake yi da shi a sunna, ba ajiye shi ake a ce ahalus sunna ne suke kaza ba kamar yadda yake a gargajiya ba. To daga nan zaka wayi gari kana cewa kai ahlus sunna ne a baki, amma aikinka baya dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin haka zaka yi hannun riga da sunna. A aurenka ba sunna, an yi mutuwa a gidanka kana zaman uku, kai ma ba ahlus, kana aiki irin na wayanda mene ba ahlus sunna ba. A sahunka yadda kake tsayuwan sallah babu sunna a ciki. Tufafinka ka zo masallaci kana jan jallabiya har ƙasa, wai kai ahlus sunna ne. Ka'idar da sallah da babban carbi, kai ahlus sunna ne. Waye ce maka ahlus sunna iddi'ai ne na baki? Ahlus sunna aiki ne. Babu abin da yake raba mutum da bid'a sai dai ya nisanci aikin bid'a ya zama baya yi. Amma matuƙar aikinka yana haɗuwa da irin ayyuka irin na 'yan bid'a, to babu shakka kai ma ka ɗauki salo irin na 'yan bid'a. Sai dai Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. A ranar da asubahi mun yi nasiha a nan, na yi magana na ce yana da kyau mutane da suke sallah a masallacin nan su ji tsoron Allah su dinga gyara sahunsu. Wallahi da dama al'umman da muka yi sallah magariba yanzu da su a nan wajen, wallahi ba tsayuwar sallah suke yi ba. Wannan ba tsayuwar sallah ba ne ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ku gyara. Idan malaman ku kun saba da su suna jin nauyin su kalli idanunku su gaya muku, to wallahi ku yi nasiha wa kanku. In kuka mutu da irin wannan sallah za ku je ku tarar da Allah, Allah ya san yadda zai yi da ku. Wannan ba sallah ba ne sallar da kuke yi. Kowa da yana tsaye yadda ya ga dama, wanda ya haka da kafansa, wancan kafansa yayi yamma, wannan yayi kudu. Haka ake tsayuwar sallah malam. Sallu kama ra'aytumuni usalli. A masallaci, masallacin ahlus sunna, tsayuwan sallah ba irin na annabi ba, sallah ba irin na annabi ba, kowa da tsayi wanda ya ga dama yake yi. Allah na tsoron ka ne aka ce maka ba za ka yi sallah yadda ka ga dama ba ne Allah ya karɓa. Allah ba gwamnan garin ku ba ne. Yawa, saboda haka manzo Allah cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Ku da kuke tare da malamai kuke tsayuwan sallah a masallaci da kuka ga dama, matar ku a cikin gida ya sallan su yake kenan, ya yake su?
Ga matan ku suna ƙoƙarin zuwa masallaci, ga su a sama, za a yi azhar tare da su, da a yi la'asar tare da su, amma tsayuwar ku ba irin yadda manzo Allah ya koyar da sallah ba. Sharaɗin karɓan sallah, manzo Allah cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ka ga nake yi. Ka zo ka zuba wayoyi a gaban ka, kai haka da kafofinka, wai kana sallah. Wancan ya tsaya da uban jallabiya ya baje ta haka tana jan ƙasa, wannan ya tsaya ya kalli haka, wannan ya haka da ciki. Haba ya jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ba yin addini yadda aka ga dama, ana yin addini yadda manzon Allah ya koyar ne. Ana mai addini yadda manzon Allah ya koyar ne. Ba kowa zai zo ya tsaya masallaci yadda ya ga dama ba. Masallaci ba ma'aikata ba ne ba, masallaci ba ministry ba ne. Dole ka yi addinin yadda annabi ya yi in kana son Allah ya baka lada, dan Allah ba tsoron ka yake ji ba. Yawa, saboda haka wannan nasiha na farko kafin mu shiga magana kan gargajiya, ku ji tsoron Allah. Duk waɗanda suke zuwa sallah a masallacin nan, ku ji tsoron Allah. Wallahi kowa da kalan tsayuwarsa, kowa da kalan tsayuwarsa. Ranar da asubahi mun yi magana ne nake gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka tsere sahu ba fayata da sallah sai ya bi sahu ya gani a wasu lokuta yayi tsayuwanka, yake ce ku tsaya, ya ce rusu sufufakum, sawu sufufakum, hadu bainal manaqib wal aqdam, ku hada tsakanin digadiganku. Wai kana bin mutum da kafansa yana jefa ta haka, yana wurga ta haka. Ma hada laysa salat ya rajul, ana ba sallah ba ne. Sallah tana daidaituwa tun daga tsayuwar sallanka. Manzo Allah wani zai zo yi sallah, sallah ba abun wasa ba ne. Yayi sallah ya tarar da shi a wajen masallaci sai masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ka je kai sallah, wannan ba sallah kai ba. Daina ɗaukar addini da wasa. Addini ba abun wasa ba ne, musulunci ba abun wasa ba ne. Baka da wani abun da ya rage maka banda sallah yanzu. Kar ka mutu ka je ka kana tsayuwar sallah yadda ka ga dama, Allah ya ce maka ba irin sallar da yake so ba ne wannan. Awwal ma yuhasibu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara tsayar da kai a maka hisabi a kansa shine sallah. In ta yi kyau yayi, in bai yi kyau ba shikenan. Fakar khaba wa khasira, ka shiga uku, ka shiga miliyan 300 ma, ka shiga miliyan 300. Al'amarin sallah ba abun wasa ba ne ba. Kar ku ɗauke shi da wasa, ba abun wasa ba ne. Kar ku ɗauka da wasa. Hadisi a sahihul jami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwal ma yurfa min hadhihi al-umma al-amana. Farkon abin da Allah zai fara dagawa a cikin wannan al'umma shine amana. Wa akhiru ma yubqa min dinihim as-salat. Karshen abin da zai rage mana shine sallah. Fa rubba musallin la khalaqa lahu inda Allah. Akwai mai sallar da zai zo yi sallah bayi da lada ko dai a wajen Allah. Yadda ka tsaya, yadda ka ga dama, ka tura cikinka, ka watsa kafanka yadda ka so, haka Allah zai daga ya maka ma a fuskanka ka juya da abinka. Allah bai bukatan wannan sallar. Saboda haka ya ce akwai mai sallar da zai tsaya bayi da lada a wajen Allah. Tsayuwar sallah da ka ga dama, sai ka ce ana stadium, kowa da kalan tsayuwarsa. Labuda ta tabihu ala zalik. Gaskiya sallah ba abun wasa ba ne, ka kimanta ka gani. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya zo sa wasu cikin tabi'ai suka kai masa ziyara, sai suka same shi a ɗaki yana ta kuka. Suka ce ya Anas bin Malik, anta sahibu Rasulullah, anta khadimu Rasulullah, kai sahabin annabi ne, kai mai hidima a gidan annabi ne, kai me zai saka kuka? Kai fa dan aljanna ne. Anas bin Malik dan aljanna ne. Suka ce mu ne muka san mu yan aljanna ne, me zai samu kuka? Ai ba maganar kuka. Anas bin Malik ya ce wallahi ushfiqu li hadhihi al-umma, ya ce ina tausaya ma wannan al'umman ne. Lam yabqa li hadhihi al-umma illa as-salah, ba abin da ya rage ma wannan al'umma sai sallah.
Yace falamma nazartu ila salatihim, lokacin da na duba sallan su, fa idahum la yusalluna kama salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai gashi ba sa yin sallah yadda manzon Allah yi, ba sa sallah kamar yadda manzon Allah yi. A ranar na yi sallar asubahi ana na zata matsalar sahu ɗaya ne. Yau da na yi sallah a baya na ga ashe masallacin kusan kowa da kalar tsayuwarsa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi sallan ka ta tsallaka wajen Allah zai tsayi wanda kaga dama, ba tsayi wanda annabi ya ce kai ba. Kaifa zalik? Saboda haka ya jama'a, ku yi faɗa wa kanku, ku yi nasiha wa kanku. Addinun nasiha, ku gyara wa kanku, ku gyara wa kanku. Allah madaukakin sarki zai tsayar da kai ne kai kadai. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda Allah ya halitto ka kai kadai ka faɗo, haka zai tsaye da kai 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 kadanka. Babu limamin anguwanku, babu malamin anguwanku, babu kowa, kai za a ma tambayoyi. Kuma farkon tambayar da zaka fara jure ta, wadda za a fara maka hisabin da zaka fara ɗauka shine sallah. Kar ku ɗauka abu ne mai sauƙi, kar ku zata abu ne mai sauƙi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Ba a sallah a haka, ba a sallah haka, tsayuwan kowane sahu da gab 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 tun daga sahun gaba har baya. Ku yi nasiha wa kanku, ku matso da junanku. Manzo Allah ya ce fala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum. Shi yasa munafunci yayi yawa a cikin mu. Ba ma hada sahun kafa ba sallah, ba ma hada kafadun mu. Yadda muke rarrabe kanmu a sahu, haka zuciyarmu yake a rarrabe. Kowa munafikin kansa ne, sai dai bai samu dama ba. To mu ji tsoron Allah, mu gyara. Ba wanda zai gyara mana, in ka gyara dan kanka. Allah ya samu wanye lafiya. Nasiha ta gaba, wannan jumla ce itiradiyya. Nasiha ta gaba, lakcan mu a yau za ta yi magana ne akan sunna daban, gargajiya daban. Ahlus sunna suna da itikadi ba dan komi ba, saboda sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Tun fil azal ba wani annabi da aka taɓa yi wanda ya rayu akan abin da al'ummansa ya samu suke rayuwa a kansa na al'ada, ya ɗaura addini a kai. Duk wani annabi da ka gani tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Muhammad, dukkaninsu ahlus sunna ne. Abun nufi, suna amfani ne da abin da suka karantar, kuma a bayan su ɗalibansu sai su ɗaura daga inda suka mene suka ajiye. Su ne sahabai ko hawariyun. Karka ce za ka kama wata hanya ko wani tafarki wadda za ka je ka yi tsammanin za ta bulle da kai wanda ba sunna ba. Duk wani aƙida da ka ɗauke shi, Shi'a, Shaziliya, Shi'a kai, Khawarij, Rafida, Sufiya, kace Sufiya kenan, Tijjaniya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, Shaziliya da sauransu, dukkanin waɗannan ba hanyar da za su bulle da kai ba ne. Hanya ɗaya za ka hau ta bulle da kai, ta ce hanyar sunna. Ita ce wacce manzo Allah ya ishara a kai, ya ce yayin da za a yi saɓani ku ga bambance-bambance da abubuwa da yawa, sai ce fa'alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata. Me sunna? Hanya. Hanyan wa? Hanyar manzon Allah. To a lokacin manzon Allah kowa musulmi ne kamar yadda yanzu muke. Kuma a lokacin manzon Allah yana raye, babu wanda zai ce ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan shi'a ne, ni ɗan wane ne. A lokacin manzon Allah yana raye. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah masanin gaibu ya sanar da shi, idan tafiya ta tafi bayan shekara 300, 500, 1000, 1200, da 300, da 400, da a samu saɓani. Kamar ka yi tambaya, wani irin saɓani za a samu saɓani iri-iri. To an aka samu sabanin wanne zan bi? Sai manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Kaji inda sunna ta fito? Saboda haka duk wani wanda ya kama wata hanya ko yaya take, in dai ba ta sunna ba ne, ba za ta bulle da kai ba. Kaji wannan? Wannan kenan.
To sunna ita ba ƙungiya ba ne, matafiya ne. Tijjaniya ƙungiya ce, aƙida ne. Shi'a ƙungiya ne, aƙida ne. Ƙur'aniyun, ‘yan da'awan ƙur'ani zalla, ƙungiya ne, aƙida ne. Amma ita sunna ba ƙungiya ba ne, aƙida ne da ƙuduri irin na annabi, irin na sahabban annabi, irin na Imamu Malik, irin na Abu Hanifa, irin na Ahmad bin Hanbal. Ka tantance. Shi yasa ba ka taɓa jin wani ya ganga ce maka Imamu Malik ɗan ɗariƙa ne, amma Imamu Malik fa ahlus sunna ne. Abu Hanifa ba wanda zai ganga ce maka ɗan ɗariƙa ne, ce Abu Hanifa ahlus sunna ne. Imamu Shafi'i ahlus sunna ne. Ahmad bin Hanbal sunansa ma Imamu ahlus sunna wal jama'a, sunan shi kenan da ake gaya masa. So wannan zai baka biography na rayuwar magabata ka gane duk wata hanya da aka bi idan ba ta annabi ba ne ba za ta bulle da kai ba, kuma ita ce ɗaya ba ta da na biyu tun daga kan lokacin manzo Allah zuwa yau. Idan ka bi wata hanya ba irin na annabi ba, ba za ta bulle da kai ba, ba za ta bulle da kai ba, a wuya har kawai za ta saka. To hanya ce sunanta gaskiya da gaskiya. Hanyar sunna sunanta ne gaskiya da gaskiya. Sunna ba gargajiya ba ne. Abun nufi ba na taso ne na samu gado a gidanmu ɗaura daga inda na tsaya ba, karatu ne a karantar da ni. Sunna walƙiya ne, komi na ta haske ki. Idan kana nema ɗauki littafi ne da ka samu. Ba wani abu da muke da shi na rufa-rufa, mu ba mu da rufa-rufa a cikin suna, ba rufa-rufa, komi a fili yake. Wanda ya shiga sunna yau zai iya sanin duk abin da ke cikin sunna idan ya ɗauki littafi. Aikatawa kuma ya rage mai ne malamai su tabbata shi akai. Amma yau baka iya shiga ɗariƙa ka san sirrin ɗariƙa yau, ba zai yiwu ba. Akwai sirrin da ba da a bari ka fara shi ba sai nan da shekara 1000, sai nan da shekara kai, sai ka yi shekara 10 kai, ko shekara 1, ko shekara 50 ko 30 ko 40 a cikinsa. To da wannan zai sa ka gane, idan mun gane sunna aƙida ne, to me aƙida? Aƙidan ahlus sunna shine aƙidan musulunci. Malam me mujmal usuli ahlus sunnati wal jama'a fil aqida yana faɗa yana cewa al-imanul jazim. Aqidan ahlus sunna imani ne na yanke billahi ta'ala, ga Allah maɗaukaki, wa ma yajibu lahu min at-tauhid, da abinda ya wajaba ka kadaita na Allah. Idan kai ahlus sunna ne, baka zuwa wajen malaman zungu. Ahlus sunna baya taron aure na bid'a. Ahlus sunna baya taron suna na bid'a. Ahlus sunna ba a masa mutuwa ya tara mutane ranar uku. Ahlus sunna baya taron fitan takaba. A'a, duk wanda ya ci karo da sunna. Ahlus sunna baya zuwa faɗuwa ya kira wani. Duk wani abun da ka sani ya dace da tauhidi, to shi ne ahlus sunna yake rayuwa kai. Wa ta'a, da biyayya wa Allah, wa bi mala'ikatihi, da kuma yarda da mala'ikun Allah, ai imani da su, ba a bautan su. Wa kutubihi, da littattafan Allah, ai imani da abin da littattafan suka zo da shi. Wa rusulihi, manzanninsa duka annabawa ne na Allah. Idan kana musulmi ka zagi Annabi Isa, to hukuncin kisa ne a kanka. Kana musulmi ka zagi Annabi Lut, hukuncin kisa ne a kanka. Musulmi baya zagin wani annabi daga cikin annabawa, baya kushe wani annabi daga cikin annabawa. Kana musulmi sai ka kushe Annabi Isa, hukuncin kisa ne a kanka, matuƙar ka sani. Da wannan yasa muka fi ƙarfin Kristoci. Ba su yadda da annabinmu ba, amma mun yadda da namu annabi, mun yadda da nasu annabi, shi annabi ne a wajenmu. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Wal yawmil akhir, dole ka yadda ranar tashin alkiyama akwai day of judgment, akwai ranar da Allah madaukakin sarki zai tara mu gaba ɗaya mana hisabi, shine yawmul akhir. Wal qadri, dole ka yadda da kaddara.
Duk abin da ka samu Allah ne. Zai iya kaddara maka mummunan kaddara, nufi ne a gare shi. Zai iya kaddara ma kyakkyawan kaddara, son sa ne ka samu. Nufin Allah ne kana da mota sai a sace, nufi ne na Allah. Son Allah ne a baka kyautan kujerar aikin haji. Sharri idan ya same ka ba a cewa haka Allah ya so, sai ka ce haka Allah ya nufa. Alkhairi idan ya same ka haka Allah yake so. Sai aka ce gidansa ya kai gobara, sai a ce haka Allah ya nufa, Allah bai masa da mafi alkhairi. An sace mashin ɗinsa, sai a ce haka Allah ya nufa, Allah bai masa da mafi alkhairi. An ba shi kujerar aikin haji, sai a ce haka Allah ya so. Ina fatan fahimta. To wannan shine alqadar, qaddara alkhairinsa da sharrinsa. Wasa'ir ma sabata min umuril ghaib. Dole a matsayinka na musulmi Ahlus sunna ka yadda da duk wani abu na gaibu wanda baka san shi ba, ka yadda Allah madaukakin sarki yana da iko akan wannan abu. Aljanna akwai ta, wuta akwai, baka taba ganin su ba, amma akwai. Dole ka yadda kuma Allah zai daga mu bayan mun mutu. Wal akhbar, duk labarin da Allah ya bayar a cikin Alkur'ani mai girma ka yadda da shi. Wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaq. Duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati. Duk abin da manzo Allah, duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Kazalika duk hukuncin da Allah ya adalci ne, ko ka gane ko baka gane ba. Kafin ka zama cikakken Ahlus sunna, wannan fa su ne matakin farko kafin ka zama Ahlus sunna. Wal usul, dole ka yadda da asali na shari'a, rukunan musulunci ka yadda da su, rukunan imani ka aminta da su. Ilmiya kanat au amaliya, na ilimi ne wanda ya kamata ka sani ka sani, na kuduri ne wanda ya kamata ka kudurce ka kudurce. To wannan shine abin da ake kiransa da suna aqidar islamiyya inda ahli sunna. Shine kudirin ahli sunna. Duk wani ahli sunna bai imani da wannan bai koma ya je ya sake jaddada imaninsa. Abu na biyu, as-salaf. Su waye salaf? Da aka je suna cewa mu salaf ne, mu muna koyi da salaf ne. Su waye salaf? Hum sadru hadhihi al-umma. Salaf ɗin nan su ne mutanen da suka fara rayuwa cikin addinin musulunci a wannan al'umma, sahabban Annabi Muhammad. Annabin kansa shi salaf ne namu. Sannan sai wa? Sai ɗalibansa, sai ɗalibansu, sai ɗaliban ɗalibansu har zuwa yau. Hum sadru hadhihi al-umma min as-sahaba, su ne mafarin wannan al'umma daga kan sahabbai da tabi'ai. Wa immatul huda, da shiryayyun jagororin nan, Abubakar, Umar, Usman, Ali, su nawa? Su huɗu. Sannan kuma sai wa? Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal akan mazahib wanda suke mashahurai. Sai Imamu Auza'i suna ciki, suna ciki. Wa yutlaqu ala kulli man iqtada bi haula, duk wanda ya kama hanyar waɗannan mutanen ya zama addinin sa irin na Imamu Malik ne, addinin sa irin na sahabban Annabi ne, addinin sa irin na Imamu Shafi'i ne, addinin sa irin na Ahmad bin Hanbal, to ana ce masa salaf. Saboda haka kana iya samun Ahlus sunna amma ba salafi ba, saboda baya koyi da wa. Idan ya zama Ahlus sunna dan ƙungiya yana hada kai da yan bid'a, shi ba Ahlus sunna ne salaf ba. Sunansa Ahlus sunna mai ma'asi, amma ba za mu ce masa dan bid'a ba. Kun fahimta ai? Kamar mu samu Ahlus sunna ne yana riƙe carbi, shi ba dan bid'a ba ne, amma Ahlus sunna ne, amma rubabben Ahlus sunna, tun daga yayi da hannunsa shi yafi. Ahlus sunna ne amma kuma me yana zuwa wajen taron uku idan an yi mutuwa. Shi Ahlus sunna ne ba dan bid'a ba ne, amma rubabben Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne amma yana maula.
Bayi da sana'a, a masallaci da ya haɗa masa kuɗin abincin gidansa. Ba za mu ce masa ya ɗan bid'a ba, sunansa wa Ahlus sunna, amma rubabben Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna izza ce a cikin sunna. Sunna ba ta tafiya da maula, ba a tafi da sunna da maula. So kenan kana iya samun Ahlus sunna ma ba salafi ba. Idan kana so ka zama Ahlus sunna salaf, sai ka kama tafarkin suwa Imamu Malik, tafarkin su Imamu Shafi'i, tafarkin su Imamu Abu Hanifa, tafarkin su Ahmad bin Hanbal. Ya zama kamanka baya rawa. Bai kar ya zamo kana sunna amma idan talauci ya buge ka zaka iya bokanci ka samu kuɗin abinci. Kai Ahlus sunna ne amma rubabbe. Kai Ahlus sunna ne amma baka iya saita sahunka a masallaci ya zama sallanka irin na annabi ne. Ahlus sunna ne amma ya tsaya sallah haka. Ahlus sunna, Ahlus sunna ne amma na taka wando. Shi Ahlus sunna ne, ba za mu ce dan bid'a ba ne, amma rubabben Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna baya taka wandonsa. Ahlus sunna ne muka samu amma yana aske gemu, kuma shi ba hukuma ba ne. To me matsalar ka da aske gemu? Ahlus sunna ne amma rubabben Ahlus sunna. Saboda kaga kenan ashe akwai buƙatar sanin manhaji na me? Na Ahlus sunna. Ba kawai shikenan dan na wayi gari shikenan yaya na Ahlus sunna ne, baban mu Ahlus sunna ne, a anguwar mu mu sunna ne, muna ta ce mu sunna ne, ba wani abu na bid'a wanda ba ma yi. Ka aske gemu, ka taka wando, ka je wajen wa'azi, ka je wajen mene karɓan, ka je wajen addu'an uku a raba kuɗi a baka, wajen suna kai ne, wajen bikin aure kai ne, taron 'yan siyasa da kiɗa kai ne. Kai wani irin Ahlus sunna ne? Wani irin Ahlus sunna ne kai? Ahlus sunna duka aikinsu yana dacewa da irin magabatansu ne. Ina fata an gane ai. Ahlus sunna amma kana al'aklu bidini, kana ci da addini. Ahlus sunna baya ci da addini. Ahlus sunna sana'a yake yi, ya nemi kuɗinsa, ya gina addininsa, ya yi sadaka da shi shi ma. To kun ga kenan akwai ashe a cikin mu akwai buƙata a mana garan bawul musan wai tukunna su wane ne Ahlus sunna ma tukunna. Ba maganan baki ba ne kawai. Saboda haka wasara ala nahjin fi sa'iril usul, duk wanda ya gushe yana tafiya akan tafarki irin na magabata, to shine Ahlus sunna, ba dan gargajiya ba. Ka zo kana aske gemunka, kana taka wandonka, kana ƙarya yadda kaga dama, kana zalunci, kana cin amana, kana zuwa wajen taron aure na bid'a, kana sa ana sa kiɗa, kana zaune a waje, kana zuwa wajen mene, wajen sadakan uku, kana yin na bakwai, kana yin na 40, kuna taron takaba, wai kuma ku Ahlus sunna ne? A'a, ku Ahlus sunna ne. A'a, Ahlus sunna ba sa rayuwa haka. Matafiyar su irin na addini ne. Yawa, Allah ya samu gane. Ahlus sunna wal jama'a, wannan abin da muka karanta shine ake nufi da suna salafi. Ya ce Ahlus sunna ne salafi. To jumlatan aqidan Ahlus sunna, yaya Ahlus sunna suke? Ahlus sunna hum man kana ala misli ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna su ne wadda komi da ka gani na rayuwarsu irin na annabi ne suke kwatantawa. Sune Ahlus sunna. Sallan su irin na annabi ne, zakkan su irin na annabi ne, sadakan su irin na annabi ne, azumin su irin na annabi ne, auren su irin na annabi ne, in za su auro irin na annabi suke, in za su auren irin na annabi ne. Mutuwa idan an yi irin na annabi da su yi. Ka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, ƴaƴansa ba su mutu ba ne? Matarsa bata mutu ba? Kai a gidanka da aka yi mutuwa wani iri kai? Annabi ya rasa yara da yawa, yaransa duka sun rasu, ɗaya ya mutu ya bari. Ko ma ka tambaya a gidan annabi yaya ake yi, shine Ahlus sunna ne kai.
Aka zo kana taron ranar uku, ka zo ka tara mutane, an tara 400 CD an baka, ko kuma 1 million CD an raba, malamai an cire musu kasansu, wannan an cire nashi, shi ma an bashi. Kai rubabben Ahlus sunna ne? A cikakken Ahlus sunna ba ne kai. Ahlus sunna suna duba biography rayuwarsu ne su daura yaya annabi yayi. Wai shin matar annabi ta rasu ko bata rasu ba? Nana Khadija ta rasu, haka ne? Sai da ta rasu tukunne ya aure. Bayan ita fa sai waye ta rasu kafin ya rasu? Zainab bintu Khuzaima sai da ta rasu tukunna kafin manzon Allah ya rasu. Ya manzon Allah ya bisa nata? Irin bisan da kuke yi ne yanzu. Ya tara wani, ya yi zaman uku, ya yi na bakwai, ya yi na 40. To ku wasu irin Ahlus sunna ne ku? Ku ƴan gargajiya ne, ku ba Ahlus sunna ba ne. Sai aikinku ya zamo irin na annabi. Aikinku sai ya koma irin na annabi. Matarka in ta mutu, bisanka ya zamo irin na annabi. Kaji yadda ya bisa matansa, bai kira kowa ba, bai yi sadakan uku ba, bai yi na bakwai ba, bai yi na shida ba, bai yi na 40 ba. To ka kuɗi sanci haka a gidanka, shine kai Ahlus sunna ne. In ba haka ba, kai Ahlus sunna ne a baki, amma aikinka ba irin na annabi ba ne. Manzo Allah ƴaƴansa sun rasu gaba ɗaya. Mu ɗauki na masa jakar rasuwan wa? Nana Ruqayya ta rasu, Ummu Kulsum ta rasu, Zainab ta rasu, ƴar manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim dan manzon Allah ya rasu. A ranan da ya rasu ma har aka dace ranan aka yi rashin dace na rana ta yi kusufi a ranan. Har mutane suka zo suna cewa rana ta yi kusufi saboda dan manzon Allah ya rasu. To amma ka san manzon Allah baya ganin barna yi shiru. Haka ya faru? Take manzon Allah ya hau minbari, ya bar ɗansa da ake maganan an yi mutuwa a gidansa, ya hau minbari ya ce, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayoyi ne na Allah, ba sa yin kusufi saboda wani ya mutu ko dan wani ya rayu. Manzo Allah ce kada wani ya sake ce rana ta yi zazzaɓi saboda ɗana ya rasu. Ya hana su. Kaji yadda ake tackling ɗin barna. Idan barna ta bayyana a cikin mutane, malamai ba sa yin shiru. Imam al-Auza'i yana cewa iza zaharatil bid'u, ya ce idan bid'a ta bayyana bainan nas, a tsakanin mutane, wa sakatal ulama min ahli sunna, malaman sunna suna kallo suka yi shiru saboda suna tsoro. Sarkin mayu ya zo gari, suna tsoron kar su yi magana ya musu sigiri. Kai da ɗan ahli sunna ne, kana malamin ahli sunna kake tunanin wani zai iya ma asiri? Da sauranka. A da sauranka, da sauranka. Malamin Ahlus sunna kana tunanin kar ka yi magana akan asiri wani ya je ya sa haraka. Ah, kai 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 kai, da sauranka tukunna, da sauranka. Malamin Ahlus sunna ba zai iya magana akan maita ba saboda kar mayu su kama shi. A da sauranka. Kai ba malamin Ahlus sunna ba ne, kai rubabbe ne a cikin Ahlus sunna. Kana bukatan imani ya zauna a zuciyarka tukunna. Kai da kanka orientation kake so a maka. Saboda haka manzon Allah a lokacin ya tashi tackling din matsala, ya ce ba a cewa rana ta yi zazzaɓi saboda rayuwar wani ko mutuwarsa. Manzon Allah a lokacin ya sa aka shirya yaronsa Ibrahim, aka kai shi makabarta, har ya tsaya gaban gawan sai ga hawaye na zuba a idanunsa. Sahabbai suka cewa anta ya Rasulullah, hadda kai ya manzon Allah, kai kake hana mu kuka a gaban gawa. Yace ba kuka na hana ba, ba hawaye na hana zubarwa ba, kuka da ihu na hana a gaban gawa. Yace innal aina tadma'u wal qalbu yahzun wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Yace idaniya tana zubar da ruwa, manzo Allah sai da ya zubar da hawaye. Yace zuciya tana girgiza, ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Yace lalle rabuwanmu da kai Ibrahim muna cikin tashin hankali. Ya maza Allah bisa na ɗansa. Ka tambaya, kai Ahlus sunna ne? Ya kai bisa na ɗanka da ya rasu?
Akwai zaman uku a gidan manzon Allah? Ka taɓa jin wani malami ya ganganci ya gaya ma? An yi zaman uku, an yi bakwai, an yi 10, an yi 40. Bid'o'i ne wanda su ake fara ƙaurace musu kafin mutum ya zama Ahlus sunna. In ba haka ba, kai ma bage ne a cikin Ahlus sunna. Allah ya sa kun san bage yayi. Kun san bage? Bage shine mene? Kaman tumatir. A kawo kwandon tumatir, sai a samu rubabbu da suke ƙasa wanda suke faffashewa, an basu za su iya lalata mai kyau. Sunan su mene? Bage da Hausa. To kai bage ne a cikin Ahlus sunna. Kenan kai rubabben Ahlus sunna ne matuƙar baka wanke zuciyarka da wayannan ayyukan ba. Kana yin wani irin sunna ne wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Ya jama'a, jama'an gane bi sifa amma mutanen da suke rayuwa a Accra da kuma su ku ji tsoron Allah, ku yi riko da sunnan manzo Allah yadda ya kamata. Ba a yin muna sunna muna bid'a. A sunna ba a raba kafa. A gaya muku gaskiya, ku tsaya ku yi riko da sunnan manzon Allah, shine za ku zama Ahlus sunna. Ahlus sunna ba riga ba ne, ba gargajiyanci ba ne. Ku tsai da gemunku, ku dangala wandanku, rayuwarku ku sanya shi, ku ɗauki biography daga gidan manzon Allah. A auratayyanku kuma da shi ƙarƙashin mene? Irin yadda manzon Allah yake aurarwa, kafin ku zama cikakkun Ahlus sunna. Allah ya sa mu gane. Shine ake cewa hum man kana ala misli ma kana alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabi, suna rayuwa irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa. Wa sammu Ahlus sunna listimsakihim wattiba'ihim li sunnati annabi sallallahu alaihi wasallam. An kira Ahlus sunna da suna Ahlus sunna saboda riko da suke da sunnan manzon Allah, saboda riko da suke da hanyar magabata na ƙwarai, saboda zama da suke yi akan gaskiya, saboda duk abin da zai haɗa ka da su sai dai gaskiya ta haɗa ka da su, kuma gaskiya ya raba ku. An ji wannan? Ahlus sunna suna da matafiyoyi ɗai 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 cikin abin da malam ya talhisi a kansu. Kama akwai abubuwa guda 12, amma za mu yi talhisi mu kawo guda 10. Kafin ka zamo Ahlus sunna, ka karanci manhajin masdarul aqida a wajen mu. In kana so mu kira ka da suna Ahlus sunna, ka ji inda muke ɗaukan addini. Ba ma ɗaukan addini da rufa-rufa, muna ɗaukan addini ne huwa alkitab min alkitabi was sunna, daga Qur'ani da hadisi. Okay, hana alwaqt. To dan tsayar mana da wannan, sun ya gama sai mu ci gaba.
Allahu Allahu akbar.
Da aka ga finish ana. Finish eh.